الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي، فلم أجد غير خير الخلق لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وعاجز وذليل أنت معتمدي، وشد فقري فلا آوي إلى أحد إني أكو ثقة أنت أخذ بيدي، لولاك لم يقع التكوين ما خلقت شمس ولا قمر إليك مستندي. Alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana mai albarka a cikin wannan wata mai albarka, a cikin wannan munasaba na karatu namu mai albarka da muka ɗauko shi mai dogon zango a cikin wannan wata, a cikin littafin Maulana Sahibul Faida radiyallahu ta'ala anhu, wato Nurul Basari fi Sirati Sayyidil Bashar, wanda muna cikin yin wannan karatu mai albarka, mun ɗauko musalsal muna yi ɗaya bayan ɗaya, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya nufe mu da ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana muka taso daga garin Najeriya muka taho wannan gari na Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan rana mai albarka. To alhamdulillah, muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya mana wannan babban kyauta, ya azurta mu da ziyartan raudan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To alhamdulillah, muna cikin wannan wata mai albarka kuma a cikin wannan munasaba mai daɗi, wanda ba mu so wannan karatu namu mai albarka ya yanke, wanda muka fara shi tare da 'yan uwa masoya da kuma sauran 'yan uwa almajirai ɗaliban ilimi. To alhamdulillah, muka ce wannan karatu namu za mu ɗaura shi cikin diwanin Maulana Sahibul Faida radiyallahu ta'ala anhu, ma'ana diwanin nan nasa na ƙarshe mai suna Sairul Qalbi lil Mustafa al-Hibbi ila Hadratir Rabb. Alhamdulillah, ita ma wancan littafin da muke karatu a cikinta, ita ma littafin Shehu Ibrahim ne, Nurul Basari fi Sirati Sayyidil Bashari sallallahu alaihi wasallam. To ita kuma wannan data mana bayani ne wato cikin baitotin da Sahibul Faida radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta mana su lokacin wato a mawaƙif na ziyarar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tsinci kansa a ciki. Ita wannan diwani ta Sairul Qalbi tana daga cikin wato diwani wanda suke ta da tsimin masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda idan ana karanta musu. To alhamdulillah, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya bamu juriya a cikin iya kwanakin da Allah kaddara mana zamu yi a wannan gari na manzan Allah, Madinatul Munawwara, har mu kuma zuwa ga Makkatul Mukarrama. Muke kawo wa'insu baitoti daga cikin wa'innan baitoti na Maulana Sahibul Faida radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake bayanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma bayanin soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Diwanin mu na Sairul Qalb, wanda ita ne diwanin da zamu yi karatu a cikinta, za mu fara daga harful alif. Lokacin da Sheikhul Islam radiyallahu ta'ala anhu ya ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana cewa: "A taifum sara am anna rakbi yammama mawatin khairan nasi lisayri sammama, wa hal ya tura anni uniku bi babihi wa amshi bi ta'dhibin li Taha musallima, unaji amin Allah kazina sirrihi wa muti zawil faqati kanzan wa magnama, unadihi Taha munhaminna Muhammadun ataka kadimu sha'ib al-fawd mu'dima, أذكر حالي أم كفاك فإنما تكرمت لي من قبل ما كنت ملزما." Shekul Islam ya kawo wannan hamza ɗin nan, wato wannan hamzatun ɗin nan, wato hamzatul istifhami ne. Ma'ana a taifum sara, wato a ɗaifun yana tambayin kansa, shin a taifun, in an ce a taifu, wato a yaren Larabci shine bako, amma bako irin na mafarki. Kamar yadda zamu ji yana faɗa mana: "Sara taifuhu wahanan wa kittu li qurbihi atiru ciyakan wal garamu bala'i." To a wannan guri shine ke cewa a taifum sara, wai shin kan mafarkin dare ne yake tafiya a cikin kwakwalwa na ne? Lokacin Shekul Islam radiyallahu anhu ya tsinci Madiya. To shine irin huyami da yake kama masoyi wa ana shehu ya to ya mauta, wai yau Ibrahim Kaulaha ni ne a raudan manzan Allah na kawo ziyara, ko kuma mafarki ne nake yi? Shine a ɗaifum sara. In an ce a ɗaifu, ma'ana shine bako na mafarki kenan, ma'ana abin da zai zo wa mutum wato cikin huyami, wato ya kasance bai ma san me ke ciki ba. To shine a ɗaifum sara, shin wannan ɗimuwa ne ya zo min? Kamar wanda wancan ke cewa na amsara taifu man ahwa fa arrakani wal hubbu ya atari dulla zati bil alami. To shine shi wuce am anna rakbi ya yammama, ko kuma a'a tawaga na ne ya nufi dausayin manzon Allah. Ma'ana yammama ƙasa da ma'ana rakbi, ma'ana tawagan karafkana na ziyarar manzon Allah su ne suka ziyarci mawatina khairin nasi, suka ziyarci wato wannan gidajen nan, ƙasan nan, gurin zaman nan na mafi alkhairin mutane, Annabi Muhammad.
Wanda lissairi sammama, wato sun sunkuya sun kama tafiya kawai suna so su je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa hal ya tura anni uniku bi babihi wa amshi bi ta'dibin litaha musallima. Shehu yana cewa wa hal ya tura, yanzu shin ya ku jama'a kuna gani, ma'ana tura ma'ana aljama'a. Shehu na cewa anni uniku bi babihi, yau ni ne dan zo in durƙusa a gaban ƙofan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dama yana cewa khadimun sawabil babi wa huwa mu'ammilun iyaban khariman wa huwa jari atala tasaghara indi ghaira ahmad innani urajji min alhadil ibadi manala. To shine cewa hal ya tura, yanzu yau shin jama'a kuna ganin ni Ibrahim Kaulaha ni ne yau anni uniku bi babihi dan zo in durƙusa a ƙofar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To wannan unikun nan dai iya ɗaukan shi Shehu radiyallahu anhu ya zo durƙusa da ƙafafuwansa, dai kuma ya ɗaukan a'a ya zo ya wato ajiye abin hawansa, kamar yadda Larabawa suke cewa ana kurra wahila. Idan mutum ya zo ya ajiye dabbansa sukan ce wato ya zo ya durƙusar da raƙuminsa domin ya huta. Sa'an nan wa amshi bi ta'dibin litaha musallima, bayan na je na ɗaura dabba na ko kuma bayan na je na gurfana a ƙofar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sa'an nan wa amshi sai in tashi ina tafiya a wannan buƙatul muhammadiyya din bi ta'dibin cikin ladabi, litaha musalliman, ina kuma mai yin sallama wa annabi Muhammadu, assalatu wassalamu alaika ya rasulullah, cikin ladabi. Unaji amin Allah kazina sirrihi wa muti zawil faqati kanzan wa magnama. Unadihi kanzan taska wa magnaman da ganima wa zawil faqati ma'abota talauci. Dama shine mawahibu rabbul arshi taha Muhammadun wa rahmatuhu wa huwa rahimu fa akrima. Sheku ya sake cewa unadihi taha munhaminna Muhammadun ko kuma Muhammadan. Unadihi zan sake kiran manzon Allah taha wanda shine taha, munhaminna kuma shine almunhaminna. In an ce almunhaminna suna daga cikin sunayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bil lughati suryaniya. Misali kamar sunan manzan Allah ɗaba ɗaba ko mazu mazu ko kusamu ko baru kilitu. To wannan duk wasu sunayen annabi ne da Allah zuba a cikin littattafan magabata. To su ne irin wa'innan sunayen, kamar a cewa annabi himtaya ko kuma munhaminna din. To shine ce unadihi taha munhaminna Muhammadan, ina kiransa daha munhaminna wanda yake Muhammadin, wato shine annabi Muhammadu. Ina cewa ataka khadimun, ga wani hadimi na Sheikh Ibrahim Kaulaha ya zo maka, sha'ibul faudi mu'dima, wato ya zo maka wannan kayi nasa ta yi furfura baki ɗaya kuma yana cikin halin bai da komai. A azkuru hali am kafaka fa inna ma takarramta li min qabli ma kuntu mulzama. Sheikh ya ce yanzu ya Rasulullahi na zo gabanka, a azkuru hali ya Rasulullahi, in faɗa maka halin da nake ciki ni Ibrahim Kaulaha, in faɗa maka ga abin da nake ciki, ga abin da nake ciki, duk da na san ka san me yake damuna ya Rasulullah. Am kafaka fa innama, ko kuma a'a ya wadatar ba na maka bayani ba ya Rasulullah. Ai fa innama takharramta li min qablu ma kuntu mulzama, ya Rasulullah wallahi ka mun karamci tun kafin na roƙe ka, ka bani, ka bani, ka bani ya Rasulullah, kuma daman kai ne ainul alamun ce mana ziyara muka zo gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, muka ce to dama abin da muke nema din shine manzan Allah din. In mun daga hannu za mu roki Allah wata buƙata ta duniya ma kuma muna kawo ta. Daman ainihin muradi shine manzan Allah din, to kuma gashi Allah ya kawo wannan soyayya na manzan Allah din sallallahu alaihi wasallama. Shine a askuru hali am kafaka fa inna ma takarramta li min qablu ma kuntu mulzama. Ya Rasulullahi na ambata maka halin da nake ciki ne bayan dama duk abin da nake ciki na tashin hankali ka sani ya Rasulullah. To fa inna ma takarramta li min qabl ma kuntu mulzama, ya Rasulullahi kai ta mun karamci, ka ta bani kyaututtuka, ka min alkhairi tun kafin ma in zo maka cikin halin buƙata da tashin hankali. Makarimu ahli aljudi fika tajamma'at faqad ishta'aska an-nasi bal dumta akraman waji'tuka 'abdan dari'an mutashabbisan fa'aul iltifatan khadiman ja'a mugrama. Sheku ya ce makarimu ahlil judi ya Rasulullahi, dukkanin makarim na ma'abota kyautan duniya fika tajamma'at, Allah ya tara maka baki ɗaya. Kisalul ma'ali kad hawaita jami'a ma tafarraqa fil arsali fal majdu shamikun ya Rasulullah. Duk wani makarim karamci na ma'abota kyauta to wato fika tajamma'at, ta taru ne a cikin ka ya Rasulullah. Faqad ishta askan nasi, ka rayu kai ne mafi kyauta a cikin mutane ya Rasulullah. Bal dumta akraman, ka dawwama kai ne mafi karamci a cikin halittun Allah baki ɗaya. Waji ituka abdan, yau ni gani Shehu Ibrahim Kaulaha na zo maka a matsayin bawa.
Dari'an, mai kaskantar da kai, mutashabbisan li awfa wa arhama fajahun ka haza lam yadik an kadimihi fa kulli shafi'an bal ajirni takarruma. Yace muhibban faqiran, wannan wani masoyi ne kuma faƙiri, ma'ana wato talaka. Sa'annan kuma ja'a sha'iran khairin, wato mafi alkhairin al'umma. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Ila khairi maulan qad da'awta mu'ammima, kuma ya Rasulullahi kai kira, wato kira mai mamayewa zuwa ga mafi alkhairin ubangiji, shine Allah tabaraka wa ta'ala. To fasuttal wara abdul ilahi shafi'ana, ya Rasulullahi, fasuttal wara, ka jagoranci halitta, jagoranci wacce take cike da adalci da nagarta irin na rayuwar manzon Allah, wanda kai abdul ilahi, kai bawan Allah ne. A duk cikin sunaye Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi so a kira shi da bawan Allah akan kowane irin nau'in suna. Shi yasa yake faɗa khairul asma'i ma ubida aw humida, mafi alkhairin suna a cikin sunaye sunan da ya zo da sigan abdu ko kuma sunan da ya zo da sigan hamdu. Misali in an ce sunan da ya zo da sigan abdu, misali kaman Abdullahi, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdulmalik, Abdulmu'min, Abdulmuhaimin. In an ce khairul asma'i ma humida, sunan da ya zo a cikin sigan wato hamdu, misali kaman a ce Muhammad, Mahmudun, Ahmadun, Hamidun da kuma sauran makamantan irin wannan. To Annabi ya fi son a kira shi da Abdullahi a cikin dukkanin sunaye sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka liwal hamdu fi kaffaika ya Rasulallah, wannan tutan nan na godiya da Allah zai baka, wato fi kaffaika, tana tafin hannunka ne ya Rasulallah, wanda a'ala, mafi ɗaukaka, wa a'azama, mafi girma, wanda wannan tutan ita ne tutan da manzon Allah ke cewa Adamun wa man dunahu tahta liwa'i yawmal qiyama, da Annabi Adamu da annabawan da suka biyo bayan Annabi Adamu suna ƙarƙashin tuta na ne, in ji manzon Allah, ranar tashin alƙiyama. Ma'ana annabawa baki ɗayansu suna tarewa ne su zo su ɗanfare a jikin manzon Allah. Wa kulluhum yaraka aban lil kulli, kuma kowa a cikinsu yana ganin cewa kai ne baban rahama kuma mafi tausayi. Mahmud, wato wannan makami ɗin nan na abin godiya, alfarma ta ash-shafa'atul uzma da Allah ya bawa manzon Allah, shine wannan jahin. In an ce ne daga kalman wajhu, ya ce bijahi Muhammadin, Allah na roƙe ka kamun don alfarman manzan Allah. To wannan Jahun nan ma'ana bi wajhi Muhammadin, Allah na roƙe ka dan fiskan manzan Allah ne. Saboda ita wannan kalman Jahun nan an yi iqlabin ta ne daga kalman wajhu, an ɗauki wawun ne aka dawo da shi tsake sai ya koma alifin saboda munasabatul fatha, sai zai tara wa manzan Allah ran alkiyama, wanda ran alkiyama Annabi alaihi salam Allah zai ɗauki hukunci baki ɗaya, Allah zai ɗauki komai ya damƙa wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Annabi duk abin da ya zartar a wannan ranar haka za a yi shi. Duk wani wanda bai zo kuma yayi tawassuli ko yayi wasila yayi kamun kafa da manzan Allah ba, to a wannan ranar ba dai kai labari ba kowane ne shi. Ranan da annabawa suke cewa nafsi nafsi, wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati, yaqulu rasulullahi akrim bihi aina. Shekul Islam ya ce kowane annabi na cewa nafsi nafsi, annabi kuma yana ummati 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 ummati. To kaga a wannan rana Allah zai bayyana wa halitta alfarma da girma da matsayin manzan Allah, wanda duk abin da mutum ya dogara da shi in bai yi itisami yayi riko da manzan Allah ba, wannan abin ba za ta amfane shi a rayuwarsa baki ɗaya ba. To shine Shekul Islam ya ce fajahun kahaza, wannan alfarman nan kaman irin wannan, wanda hatta annabawa da su da al'ummansu suna cin albarkan wannan alfarman naka, lam ya duk an khadimihi, wannan alfarman ba za ta kuntata daga hadimin nan naka ba, Shehu Ibrahim Kaulaha. Shine abin da Imam Busiri yake faɗa: ya akramal khalqi mali man aluz bihi siwaka inda hululil hadisi al-amimi, walan yadika rasulullahi jahuka bi izal karim tahalla bismi muntakimi, fa inna min judika ad-dunya wa darrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal kalami. Shine walan yadika rasulullahi jahuka bi, ya rasulullahi alfarman kan nan ba za ta kuntata a gare ni ba, fa inna jahaka inda Allahi azimun ya rasulullah. To shine shi ma Shaykhul Islam yake cewa fajahun ka hadha lam yadik an khadimihi, alfarma irin ta manzan Allah na wannan ba za ta kuntata wani hadimin sa shi Ibrahim Kaulaha ba. Fa khulli shafi'an ya rasulullahi, ka zama kai ne mai ceto na ran gobe alkiyama, bal ajirni takarruma, a ya rasulullahi ina so ma ka tseratar Da wannan karamci naka da kake tsamo bayi bayan an fara ƙona su, wasu bayin sai an kama su za a kai su wuta, ya Rasulullahi, ka je ka ce a kunce su, a fanshe su, ya Rasulullah. To ina so, ya Rasulullahi, ka mun karamci ne maka tsiratar da ni daga azaban Allah. Iza stawjaba al-quddamu itkan mu'ajjalan lada shaybi ahju anna itqi tahattama. Shi wace iza stawjaba al-khuddamu itkan mu'ajjalan, wato idan masu hidima suka cancanci wato wani yantawa na gaggawa, lokacin da ake yanta masu hidima, to ni ma lada shaibi, wato yayin da furfura ya kama su, ba su da ƙarfin da za su yi aiki, ba su da ƙarfin da za su zo su yi wannan hidima ɗin, to shi ya ce ahju anna itqi tahattama, ni ma ina kwaɗayi a ce wannan yantan, wato yanta ni ya zama wajibi, ya kusa ni ma a yanta ni daga wannan wato halin da nake ciki. Fa kulli rasulul alamin Muhammadan fa inni kadimun asha fika muhayyaman. Fa kulli, ka kasance kai ne gatana, shine fa kulli. Fa kulli rasulul alamina Muhammadan, annabi Muhammadu, wato manzo izuwa ga halittu baki ɗaya, ina so ka zama gatana, ka zama kai ne garantona a gurin Allah ya Rasulallah, ka zama kai ne wakilinmu a gurin Allah ya Rasulallah. Ya Rasulullahi, ka zama kai ne alƙiblanmu zuwa gurin Allah ya Rasulallah. Mu je wa Allah ba tare da mun dogara da yawan sallah ba, ba tare da mun dogara da duk wani aikin da ake dogara da shi ba. Muna so mu je wa Allah mun yi i'tisami, mun yi tashabbusi da manzan Allah. Annabi shi ya san Allah, mu kuma annabi muka sani, saboda haka mun riƙe annabi, annabi ya kai mu gurin Allah. Fa kullana ya Rasulullah. Shi ne shi wuce fa kulli rasulul alamin Muhammadin, ya annabin rahama annabi Muhammadu, ka zama kai ne gatana, simalul yatama ismatul lil aramil. Fa inni kadimun, ni din shi Ibrahim Kaulaha wani hadimi ne, a shafika da na wato da na rayu a cikin ka, na karar da rayuwa na a cikin ka, muhayyaman, ina cikin ɗimuwa kulli yaumin. Shi yasa ma ake ce masa Barhama, abal qalbu illa an yakuna mutayyaman halifa garamin bin nabiyyi muhayyaman. To shi wuce ya Rasulullahi, na karar da rayuwa na kullum ina cikin ɗimauta cikin soyayyanka, saboda haka fa kulli rasulul alamin Muhammadan, ina so ka zama kai ne gata na ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Innani ataituka shaykan la yazalu mutayyama. Lokacin sheku ya zo ziyara gurin manzan Allah, sai ke cewa ataituka sharkan ya Rasulullahi, na zo gurinka tun ina saurayi, summa kahlan, na sake dawowa gurinka lokacin ina dattijo. Wa innani ataituka shaykan, ai ya Rasulullahi, har yanzu ma gashi na zo maka bayan na zama dattijo na tsufa, wanda wannan la yazalu mutayyama ba zai gushe bai na cikin wannan maraici na soyayyan nan naka. To wannan in muka duba za mu ji yana cewa alaihi salatullahi summa salamuhu ataituka barran summa bahran wa ta'ira. Tsira da abincin Allah tabbata a gare ka ya Rasulullah. Ataituka barran, na zo maka a kafa, summa bahran, na zo gurinka a kogi, wa da'iran, na zo gurinka a jirgin sama ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin aikin hajji na shehu na ƙarshe radiyallahu anhu, lokacin shehu na fama da jinya, aka zo ake cewa shehu ya haƙura, yana cewa ya ƙuluna la takhruj li sukmin wa mahramin fa uzurka min shamsi zahirati audahu fa qultu shifa siqum alwuquf bi babihi an at-tibbi yughnini kaman zal yajrahu akulu lirrahati wan nasu kulluhum yaruhu wa yagdu lil habibi wa yuflihu a atruku layla laysa bayni wa baynaha siwa laylatin man li bizalika yansahu shafa suqma bal ahya biduni takallufin bal al-qurbi wal masu shifa'ul murawwihu. Suka zo suna cewa ya shehu ka haƙura, ga jinya ga tsufa. Shehu yana cewa ba zai iya haƙura ba. A akalu lil rahati, yanzu na je in kama hutawa, wannan su kulluhum yaruhu wa yagdu lil habibi wa yuflihu, ga mutane kullum suna maraita, suna sammako, suna zuwa gurin manzon Allah suna rabauta. A atruku laila laysa baini wa bainaha siwa lailatin malli bizalika yansahu, wa yanzu ya za a yi na bar lailaina? In ka ji shehu ya ce lailansa, to shehu na nufin manzon Allah ne. Wa kullum wa lailahu wa taha bala'i, ara kulla insanin bulibi muhabbatin wa kullum wa lailahu wa taha bala'i. To shine shehu ce na zo maka ya Rasulullahi ina matashi, sun makahlan, na zo maka ina dattijo. Wa innani ataituka shaykan, na zo maka ya Rasulullahi bayan na tsufa ma, la yazalu mutayyaman, ban gushe ba ina cikin halin mutayyaman. In an ce mutayyaman, wato wani mataki ne daga cikin matakin soyayya ko, wanda shi na bal qalbu illa an yakuna mutayyaman. Shi wato mutayyaman ma'ana mu'abbadan muzallalan, daga at-ta'abbud ne wa tazallul wa tatayyum. Wannan at-ta'abbud, at-tazallul, at-tatayyum dukkan su wasu matakai ne daga cikin matakan soyayya, wanda shehu radiyallahu anhu duk yayi bayani akan su. Gharami wa tahyami wa wajdi rufqati wa qad bata shi'ri an siwaka muharraman. Shehu ya ce garami begena, Wa tahyami, da ɗimautuwa na, wa wajidi, da baƙin cikin soyayya na, rufqati, su suke rako ni su kawo ni gurinka ya Rasulullah. Wa qad bata shi'ri an siwaka muharrama, waƙa na na haramta shi wa kowa in ba kai ba, bana yaban kowa ya Rasulullah. Ilaika wa illa farraka'ibu lam tasir, lisani talqun fika wal kullu nuwama. Ilaika, izuwa gare ka ne ya Rasulullah. Amma wa illa, in dai ba gurinka ba, to farraka'ibu lam tasir, wannan karabkan nawa ba za su je ko ina ba in dai ba gurinka za su je ba ya Rasulullah. Shine ilaika wa illa farraka'ibu lam tasir, zuwa gurinka ne, in ba haka ba wannan karabkan babu yanda za su je. Lisani ya talqun fika wal kullu nuwama, na sake harshe na ina ta yabo a cikinka ya Rasulullah, ina ta rera yabanka. Wal kullu nuwama, lokacin dukkanin halittu sun yi bacci. Biganata wal ahya ruqudun wa lam yazal fu'adi bi turbil hashimi mukhayyima. Ukhatibuhu bish-shi'ri wal qalami allazi yuqarribu aqsa ma ukinnu mutarjima. Bibarrin wa bahrin qad ba'astu madaihi wa dhal yawma ashdu fil hawa mutajamjima. Shehu ya ce wannan abin ya faru bi Ganata, a ƙasar Ghana, lokacin wal ahya, gaba ɗaya anguwa mutane ruƙudun sun yi bacci, amma walam yazal fu'adi, zuciya na bai gushe ba, bi turbil hashimi mukhayyiman, ma'ana zuciya na ya je ya kafa tanti wato a nan dausayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Gani gangan jikina na Gana, amma kuma zuciya na ta je ta kafa tanti wato a nan turban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma a nan dausayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ukhatibuhu bishi'ri, ina magana da manzan Allah, ina hira tare da manzan Allah, bishi'ri, cikin rera waƙoƙin manzan Allah. Wal qalamin lazi, da alƙalamin nan nawa, alladhi yuqarribu aqsa, wanda yake kusanto da mafi nisan da ma ukinnu, abin da nake ɓoyewa, mutarjiman, gurin yin bayanin, gurin tarjama shi. Akwai gurin da Shekul Islam yake cewa wa fata lisanun ma takinnu suduru, abin da kirjina ya ɓoye na soyayyar manzan Allah ya fi ƙarfin alƙalamin hannuna ya rubuta ya yi bayanin sa ba halitta. Bibarrin wa bahrin qad ba'astu mada'ihi, wato a tudu da kogi, qad ba'astu mada'ihi, na watsa yabona. Wazal yawma, yau gani nan ashdu, ina ɗaga muryana, fil hawa, a cikin iska, muta jamjiman, ina mai wato kai murya na, ina dawowa ina yabanka ya Rasulullah. Ukhatibuhu bil madhi wa huwa bi taibatin, ina magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bil madhi, ta hanyar yabansa, amma wa huwa bi taibatin, shi annabi lokacin shi yana Taiba, amma a lokacin a zuciyana wa inni aral baital atiqal muharrama, ina ganin wannan gidan nan wanda yake al-atiq al-muharrama, ma'ana wato ɗakin Allah kenan, Ka'aba. A lokacin nan ulahizu rukunaihi amassu muqabbilan ashummu makanan shammahu al-badru muhriman. Ulahizu rukunaihi, ina mulahazan wato wannan rukunaihin nan, ma'ana rukunul yamani kenan. Sa'an nan ya ce amassu muqabbilan, ina shafansa kuma ina sumbantansa, saboda manzon Allah shi ma ya taɓa shafan wannan gurin, ya taɓa sumbantan wannan gurin. Sa'an nan ashummu makanan shammahul badru muhriman, ina shinshina gurin da manzon Allah ya taɓa shinshina wannan gurin. Shi yasa aka ce muna tafiya ɗazu da wani bawan Allah a cikin harami, sai yake ɗauko mana kadiyan abin da ya sa wato Imam Malik bai tafiya da takalmi a cikin garin Madina ɗazu ɗazun nan. Sai yake cewa abin da ya sa bai tafiya da takalmi, yana so kafansa ta yi dace ta taka daidai gurbin da kafan manzan Allah ta taka. Eh, shine wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadan. Kawai in na ga abin da annabi ya gani shikenan, kawai shikenan, magana ya kare. To shine shi ma ya ce ulahizur kunaihi amassu muqabbilan ashummu makanan shammahu al-badru muhrima, ina mulahazar rukunaihi, ma'ana rukunul yamani kenan. Sa'annan amassu muqabbilan, ina shafansa, ina sumbantansa, ashummu makanan, ina shinshina gurin da shammahu al-badru muhrima, wanda manzon Allah sallama yayi ihrami ya rataya, shi ma ya je ya shafa wannan gurin. To ni ma ina kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yasa aka ce daga cikin manya-manya malamai akwai wanda ake ce masa Ibnul Munkadir, malamin Imam Bukhari ne, babban malami ne. Yana cikin tafiya da muridansa sai a gan shi a cikin garin Madina, manzon Allah ya kwanta yana birgima. Sai suke masa itabi game da wannan abin da yake da kuma irin girmansa. Sai ya ce musu ai ya taɓa karantawa annabi ya taɓa kwanciya a wannan gurin ya sha iska, ko kuma annabi ya taɓa kwanciya a ƙarƙashin wannan bishiya ɗin. To shi ma ya kwanta ne domin ya samu iltimasin albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa dukkanin wasu sha'airillahi da suke nan a cikin haramul makki wal haramul madani, da duk girman da suka samu, ba su samu wannan girman ba face sai saboda annabi Muhammadu. Sanadiyyar manzon Allah suka samu wannan girman.
Masallaci da kaji an ce wannan masallacin in kai sallah a cikin ta bi sallah 70,000 a wani masallaci, ba ta samu saboda wani abu ba ne, saboda a'a, annabin yana gurin ne. Inda a ce annabin yana wani ƙasa ne, to da masallacin wannan ƙasan tafi daraja. Shi yasa Sheikhul Islam da ya tashi da ya zo shi Madina kawai sai ya ce: "Huwal hibbu Ibrahim qad jaa za'iran li Ahmad khairal alamin wa shakiran, faman kana yanhu lil madinati za'iran siwahu fa inni ji'tu Ahmad za'iran, lahu al masjidul a'la fataha mushiduhu wa aqta'ahu rawdal jinan mujawira." Sheikhul Islam da ya zo ya ce: "Huwal hibbu Ibrahima", ganan wani masoyi Ibrahim Kaulaha. Me ya kawo ka? Qad jaa za'iran, na zo ziyara ne. Gurin wa ka zo? Li Ahmad khairal alamina, na zo ziyara ne gurin manzon Allah khairul alamina. Wa shakiran, bayan na yi ziyara kuma ba fa dan roki annabi wani abu ba ne, a'a, gode masa zan yi, saboda daman ya riga da ya mana komai. A azkuru hali am kafaka fa innama takarramta li min qabl ma kuntu mulzama. Sai ya ce to faman kana yanhu lil madinati za'iran siwahu, duk wanda ya nufi Madinan annabi don ya ziyarci wani annabi, to ni Ibrahim Kaulaha fa inni ji'tu Ahmad za'ira. Wallahi in ka ganni a Madinan manzan Allah, to wallahi gurin manzan Allah na zo ziyara. To ai lahul masjidul a'la fataha mushiduhu wa aqta'ahu rawdal jinani mujawira. Masallacin da kake cewa a'a kar a je ziyara sai masallaci, to ai lahul masjidul a'la, masallacin ma na annabi ne, kuma ya samu daraja ne saboda annabi. Fataha mushiduhu, annabi shi ya saka tubalin ginin wannan masallacin. Bayan kuma ya gama, wa aqta'ahu rawdal jinani mujawiran, annabi ne ya yanko floti daga gidan aljanna ya shimfiɗa, ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna wa minbari alal haudi. Yuzakkiruni dahran madha wa nabiyuna yaruhu wa yaghdu yublighul wahya zakira. To shi yasa dukkanin abin da ka gan shi a cikin manasikul hajji wal umra, ko alharamul makki ko alharamul madani, matsayin nan nasa ba ya samu dan wani abu ba ne, ya samu ne saboda manzon Allah. Shi annabi alaihi salatu wassalam, duk abin da ya rabu da annabi, to wannan abin yana ƙara daraja ne saboda rabuwansa da manzon Allah. Da ka ji Alqur'ani ya fi kowane littafi, to saboda an saukar da Alqur'ani wa manzon Allah ne. Da a ce wani Alqur'ani aka saukar wa manzon Allah, to da wannan abin sai ya fi Alqur'ani girma. Da ka ji Madina ta fi kowane gari, saboda annabi yana wannan garin ne. Da a ce annabi yana wani garin da ba garin Madina ba, to wannan girman haka da ta sake bin manzon Allah. Annabi babu abin da annabi ne yake bin sa, sai dai wannan abin shi ya biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka duk wani abin da ka gan shi ya girma, to ya rabu ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Babu sahabbai kamar sahabban manzon Allah, babu mata kamar matan manzon Allah, babu ƴaƴa kamar ƴaƴan manzon Allah, babu gari kuma kamar garin manzon Allah, babu littafi kamar littafin manzon Allah. Komai na manzon Allah daban yake da na kowa. To shine yake cewa: "Ulahizul kunaihi a masu muqabbilan ashummu makana shammahu al-badru muhriman." Ina so in shinshina gurin da manzon Allah ya taba wannan gurin ko ya shafi wannan gurin, ni ma in ji kanshin wannan gurin. Bi Zamzama fawqa al-bi'ri min batni Makkatin unashidu madha al-Hashimi mutarannima. Yace bi Zamzam, ya ce sai na biyo ta kan rijiyan Zamzam, fawqa al-bi'ri, ta saman wannan rijiyan, min batni Makkatin, daga cikin tsakiyan garin Makka, ina tafiya, fa unashidu madhal Hashimi, ina rera wannan yaban ne na manzan Allah Alhashimi, ba Hashiman dangi, sallallahu alaihi wasallam, kuma mutaranniman, ina mai tarannumi, ina mai rera waƙa, ina daga murya. Bi Multazamin wal muslimuna dawiyuhum bi dhikrin wa takbirin taral kulla ahrama. Shi wace bi Multazam, sai na biyo ta Almultazam. Wal muslimuna, in ka ji musulmai a lokacin, dawiyuhum, gunjin da yake tashi daga bakin musulmai, bi zikirin wa takbirin, da ka ji suna zikiri ne suna kabbara, taral kulla ahrama, da ka kowa yayi harami, amma kowa akwai abin da yake kalla. Ni kuma in na kalli wannan abin baki ɗaya manzon Allah nake tunowa. Faman li bi ilmamin bi Taibata bin Naqa maqarri rasulin ja'a kira muqaddama. Faman li bi ilmamin bi Taibata bin Naqa, ni Ibrahim Kaulaha ina zan samu daman nacewa wa garin manzon Allah ɗai ba ya zamana ina annaka, ina wannan buƙa ɗin wanda ita ce maƙarri rasulin, ita ce matabbatan wannan annabi wanda ja akhiran muqaddaman, shine ya zo na ƙarshe kuma shine abin gabatarwa, sallallahu alaihi wasallama. Maradi amin Allahi markazi sirrihi bi hantasar al-islamu a'la wa afkama. Wannan garin Madina nan ne maradi aminillahi, wato lungu da saƙon da manzon Allah yake bi da kafansa na tafiya, kuma markazi sirrihi, nan ne headquarter sirrin manzon Allah. Sa'an nan bi hantasar islamu, a nan ne musulunci ma yayi nasara lokacin da annabi ya hijira daga Makkatul Mukarrama ya dawo Almadinatul Munawwara. To a lokacin musulunci yayi nasara, shine bi hantasar islamu kenan. A'ala wa afkama, mafi ɗaukaka, mafi kambama.
Biha zalla Jibrilul aminu muwaziban wa mustaqdaman fi sha'ani man ja'a maktama. Biha, a wannan buƙa ɗin ne, zallal Jibrilul aminu muwaziban, mala'ika Jibril ya zage dantsansa, ya ba da lokacinsa, yana mai zage dantse, wa mustakdaman, kuma shi abin hidimtarwa ne, fi sha'ani man ja'a maktama, cikin sha'anin annabi wanda ya zo shine cikamakin annabawa baki ɗaya. To kaga wannan tana nuna maka cewa Jibrilu hadimin manzan Allah ne, Jibrilu dan aikin manzan Allah ne, Jibrilu ba malamin manzan Allah ba ne. Jibrilu shi ma albarkan annabi yake nema, rahmaniyyan manzan Allah yake nema. Alayka salatullahi summa salamuhu min al-abd Ibrahim shauqan wa magraman. Alayka salatullahi summa salamuhu qawiyyur rija'in bal ata mutasalliman. Alayka salatullahi summa salamuhu fafarrij kurubal muslimina wa ammima. Alayka salatullahi summa salamuhu wa minka iyabi Mustafa al-kauni mukrama. Yace alayka salatullahi summa salamuhu, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce in Sheikhul Islam ya ce alaika salatullahi, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare ka ya Rasulullah, ma'ana ya kawo maganan bidamiril kitabi, da damirin abokin magana, abin da ake ce masa second person, abokin magananka. Ma'ana shehi bai kawo da damirul ghaib ba, ya ce alaika salatullahi, to lokacin na cikin shuhudin manzan Allah ne. In an ce shuhudin manzan Allah, wani abu ne da Allah yake ba wasu kawwasu daga cikin bayi, saboda yawan yaban manzan Allah da yawan salatin manzan Allah, sai Allah ya ba su shuhudin manzan Allah. Shi an ce shuhudi wani abu ne da zuciya, ido ne na zuciya yake kallon abu. Akwai bayin Allah da saboda yawan son annabi da salatin annabi da begen annabi, to suna iya rufe idanunsu Allah ya nuna musu shaksiyan manzan Allah. Wannan shine ake nufi da shuhudi ko kuma mushahada. To lokacin kaji ya ce alaika salatullah, to lokacin na cikin mushahada da manzan Allah ne. Min al-abdi Ibrahim, daga wannan bawan nan Ibrahimu, shauƙan, cikin bege da kuma wato cikin shauƙi, wa magaraman, da bege. Alaika salatullahi summa salamuhu, tsira da amincin Allah tabbata a gare ka ya Rasulullah, summa salamuhu, da kuma amincin Allah tabbata a gare ka ya Rasulullah. Wata rana kamar an tambayi Shekul Islam, wai kan me yasa kake yawan maimaita salatin annabi a cikin baitotinka ne? Sai yake cewa ukarriru taslimal habibi talazzuzan, ina yawan maimaita sallama wa annabi ne ina jin daɗi in ji ina cewa assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya Rasulallah. To sai in ke jin daɗin wannan. Shi yasa da ku ji yawancin diwani kawai alaika salatullahi, alaika salatullah. Wani gurin kuma ya ce a'a, bi kasrati taslimi alal Mustafa fuktu, yawan sallaman da nake yi wa manzan Allah a cikin baitotina, da haka na fifici mutane da yawa cikin soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Alaika salatullahi summa salamuhu qawiyyur raja'in bal ata mutasalliman, wato na zo da ƙarfin kwaɗayin rahama, bal ata mutasalliman, kuma na zo ina mai sallama, ina mai miƙa wuya a gare ka. Alaika salatullahi summa salamuhu, tsira da amincin Allah tabbata a gare ka da amincin sa ya Rasulullah. Fafarrij kurubal muslimina, ka yaya bakin cikin musulmai baki ɗaya, wa amima, kama mai so da rahmanka. Alaika salatullahi summa salamuhu, tsira da amincin Allah tabbata a gare ka ya Rasulullah. Wa minka iyabi Mustafa kauni mukrama, wato komawa na koma komawa na yana dawowa ne zuwa gurinka ya Rasulullah. In na koma ƙasa na ma wata ran dan sake dawowa gurinka ya Rasulullah. A gare ka ya Rasulullah. Fa yurzaqu wafdi minka auban wa magnama, wannan tawaga da suka biyo ni gurin ziyarar manzon Allah, a azurta su auban wa magnama, da zuwan su da komawan su, Allah ka ba su sa'ada ta abadiyya. Alaika salatullahi ma qala mugramun ataifum sara am anna rakbiya yammama. Tsira da amincin Allah tabbata a gare ka ya Rasulullah. Ma qala mugramun, duk lokacin da mai bege ya ce ko mai shauki ya ce ataifum sara am anna rakbiya yammama, wai shin kan wato baƙon mafarki ne yake tafiya da ni, ko kuma a'a da gaske yau ni ne a fadan manzan Allah? To wannan Shekul Islam yana cikin alamul khayalat ne. Akwai gudun da damu jina cewa khayalum sara am halla taibata khawlaku shamamtu arijal hashimi fa arriku. To da mu ji fasalin gaba da zai mana bayani lokacin ya watsake, yana cewa bala inna hazi ardu taha Muhammadun fa zaka aqiqun zaka sal'un wa gharqatun wa za uhudun haza quba'un wa bayna za wa zaka maradul munhaminna Muhammadun wa zalika bathanun wa hazaka kandakun bihi farra sakurun kana qablu yuhaddidu. Da mu ji lokacin da yake faɗa mana wato gurare daban-daban da manzon Allah ya tsaya a wa'innan guraren, ma'ana al'asar. Abin da yasa ƴan uwa nake so mu ci gaba da tafiya da wannan karatu a cikin wannan wata mai albarka, saboda Mu ji dukkanin wasu gurare da manzan Allah, wato almawadu wal mawaqif wanda manzan Allah ya tsaya a wa'innan gurare, da kuma irin baitocin da malamai suka rubuta, khususan Shekul Islam, wanda yake faɗan mawqifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a wa'innan gurare. اللهم كما آمنا بسيدنا محمد فلا تحرمنا اللهم رؤيته وارزقنا صحبته واسقنا من حوضه وأمتنا على سنته واحشرنا في زمرته يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Sannunku akramakallah. Alhamdulillah.